بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
An ya ƙadira ni ya same ni alaihi gare shi. Wa kaifa to ya na amliku nika mallaka lakun donku ko don magana ku hululul azabi saukar azaba. Babu wanda nake da iko hannuna, ina da ka'ida an gama duka. Likulli umma, kowace jama'a ko ajalun tana da lokaci, muddati lokaci ma'alumatin sananne lihalakihim na halakarsu. Iza ja ajalahum, in lokacin ya zo, wala yastakhiruna, ba a jinkirtawa, yastakhiruna anhu sa'atan ko daƙiƙa ko sa'a, wala yastaqdimuna, kun ba a gabatarwa in lokaci bai yi ba, dan ɗaya sun matsa ko don sun mi in lokacin nan bai yi kuma Allah bai sa abin ya taho. Shi Allah yana ma abu tsari, ya taqaddimuna alaihi. Qul ara'aytum, qul kace ara'aytum, ku bani labari, akhbiruni, to maganar da kuka yi na zakku azabar, in atakun azabuhu, in azaba Allah ta zo muku, ay Allah Allah bayatan tatto kuna cikin dare kuna barci, lailan ko kuma ta zo awon naharan da rana, ma za a yi shay'in yasta'jilu, mi kuka neman gaugawa, kuna da maganin ta na minhu ayil azab, ita wannan azaba yasta'jilu minhu almujrimuna, abinda masu mabannata suka neman gaugawa ne, ay almushrikuna masu shirka, fihi wal zahiri, an aje suna zahiri an ce almujrimun, madadin a ce yasta'jilu minhum sai aka ce minhu almujrimuna. Mujrimuna na an hito da suna zahiri na mabannata, amma da an zo da lamiri ɗaya minhum su, kaga an ba da lamiri. To shi na ce mauli al-mulmari wa jumlatul istibham, jumlan nan ta istibhamu jawabu sharɗin, jawabin sharɗi ne ka ƙaulika iza ataituka, in na zo ma za tu ni mi za ka bani. Wal muradu bihi at-tahawil, juyawa, ai ma a azama masta'ajiluhu, mamaki mi girmama abinda suka neman gauga azaba ga suna tambaya. Summa iza ma waqa.
ثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
Summa kuma iza ma waqa, in ta sauka ita azabar, halla bikun ta sauka muku, amantum bi, kun amince na kuna da wani kariya, ay la aw azabi, ko azaba inda nuzulihi gun saukarta. Wala hamzatu lil inkari ne atakhiri, wala yuqbalu minkum wala yuqalu lakum al'ana, yanzu ba ku ce al'ana tuminu, tana sauka ku ce yanzu kan mun imani. Wa qad kuntum bihi tasta'jiluna, haƙiƙa sun kasance suna neman gaugawar saukarta, istihza'an don wani izgili. Sun maƙila lillazina zalamu.
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Sun maƙila sannan lillazina ka ce ga waɗannan zalamu, waɗanda suka yi zalunci, zuƙu ku ɗanɗana azabal khuldi, azabar dawwama. Za a ce mu ‘yan wuta, antun khuludin zabbahal maut, ku sani an yanke mutuwa, antun khuludin bi gairi khuruji, kun tabbata dawwama babu lokacin hitowa. Haka za a sanarwa bakin ƙofa wuta a faɗa musu. An qad zabahal mauta wa an qad adabaqatin nari, an yanke mutuwa an kukkulle ƙohohi, an kukkulle. Don haka an tun khuludun dawama ne dindindin, bi gairi khurujin, babu lokaci na hitowa.
Sai a je wajen aljanna su ma a gaya musu haka, a ce ya ahlal jannata, ya kuma abuta zaman gidan aljanna, qad zabaha al-maut, an yanke mutuwa, saboda haka antum khuludun bi ghairi khuruj, ku dawwama ne dindindin babu hitowa. Sai su ce inna haza lahuwa lafawzul azim, wannan rabo kenan al-azim mai girma da Allah ka wadi. To su ya aljanna kenan. To shi na ya ce hal zauna illa ma kuntum, ba wani abu da za a saka muku sai abin da kuka kasance taksibuna, kuka yi tsibirbiri ne kuka tara, to shine za a saka muku. Wa yastanbi'unaka.
ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, za su tambaye ka, ai yukhbirunaka, za su baka labari a haƙu, ka ce gaskiya na, huwa haka, ai ma wa'attana, abin da kai mana alƙawli bi min al'azabi na azaba, wal ba'asi, abin da kai mana alƙawali na kuma tashin kiyama. Qul, ka ce i, in sun tambaye ka to ka ba su labarin haka, ce i haka nan ne, na'am wa rabbi, na rance muku da Ubangiji na wanda rayuwata tana ga iko ne, innahu la haqqun, wallahi wannan magana gaskiya ne, wa ma antum bi mu'jizina, ba ku kasance kuna gajiyar da Allah, bi fa'itina, ba ku kuce ma al'azaba azaba ti duk inda kun ka biyo. Walau anna li kulli nafsin.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالحسن وهم لا يظلمون.
Walau anna li kulli nafsin, da kowace rayuwa, zalamat, wadda ta yi zalunci ta kafirci, ma fil arli, a mallaka mata duk abin da yake nan duniya ban ƙasa, a ce mallakar tana je mata can lahira, labta daddan ta fansikanta bihi, daga azabar da za a yi, ta ce ga ta ta ba su ta fanshi kanta, inda za a yi mata haka, min azabi, daga azaba yawmal qiyamati, da ta yi, inda za ta yi. Wato ana nuna abin da mutum ya tara ba wani amfani zai yi lahira ba in dai bai bi gaskiya ba. To ko da duk duniyar tashi ta abin da yake bisa gaban ƙasa, in ya shiga ya ga abin da za a yi mai, to a ba shi dama ya kawo shi ba su wa shi zame kai ne, to da zai yi, amma kuma ba za a yi haka ba. Babu wani abu in dai kai yadda abubuwa guda uku sun ka faru. Abu na farko, kada ka yadda ka mutu ba ka bisa musulunci. Abu na biyu, kada ka yadda ka kai gigara, wato rai ya je ya dawo baka mutum ba, baka bisa ga musulunci. Abu na uku, kada ka yadda rana a canza ta, ta rinka hitowa yamma ta faɗi gabas. Yanzu gabas ta ka hitowa ta yi yamma, to amma za a juya ta gaba. To da an kai wannan wurin an rufe, an sa aiki kowane iri, da ka yi aiki mai kyau da kakkai duk wasu guda, da an juya rana. To saboda haka in ka kai waɗannan wurare, to harka ta lalace, babu wani shiri da za a yi, babu wata gata. To shi na ce da mutum ya mallaki duka abin da yake bisa gaban ƙasa, saboda ganin abin da annan gaba ne lahira, in ya gani in ana da ya kawo shi, to da zai ba su ya fanshi kai ne, amma kuma ba a yin haka nan. Wa asarrun nadama, sai dai a doge ɗaya bisa ga dana sani, ai ala tarkil imani, bisa ga barin imanin da an kai nan duniya. In mutum ya bar imani to shikenan babu wani shiri. Amma in mutum ya ta yana da imani, in ya yi komi sabo, to shi na samun sauƙi, don yana zaman gidan yari na wuta da baya a ciro shi a mai sai aljanna. To ya je da musuluncin, sabo na yawa, amma in babu shi to babu magana. To shi na ya ce lamma ra'awul azaba, lokacin da suka ga azaba su yan wuta, ai akhfa'uha, ai boyewa, akhfa'uha ru'usuhun, shugabannin su, akhfaha sun ɓoye, Anil lu'aha, daga masu rauni, allazina alalluhum, waɗanda suka batar, makhafatat ta'ayin, wato za su koyi dan tsoron ririci. In sun gane su ce ai duk kun ka ja muna wagga, suka ce da muka ja muku misa da kun ka gano gaskiya ba ku rikita batun mu ba. To wasu su koyi saboda wannan abu. Wa quliya bainahum, za a yi hukunci bainal khala'iq, tsakanin talikai, bil qisti, da adalci, bil adali, da adalci, wa hum la yuzlamuna, ba a zalunta kowane bawa shay'an da komi ranar kiyama. Ba ɗaukan naka a ba wani, ba ɗauko nan uba a ba ɗa, duk ba a yin wannan kiyama. Kowa abin da ya yi to shi ne gani cikin aiki ne. Da wajadu ma amilu haliran, duk abin da ku aikata gashi halarce cikin takardarka. To wannan da mutum ya shiga, shi yasa aka ce ma kabari, shi kabari abin nan ne, masaukin baƙi ne, wanda bako zai gane matsayi ne da mai gida ne. Ka je ka bakunci mutum, to za ka kalli ina na ya kai ka, ya samu wuri mai kyau ya aje ka, kama komi, to ka san kana da kima. Amma ya aje ka shiga garka, kai kana ɓari guda, ga kuma awaki an ɗaure ɓari guda, to wannan ka san baka da wani kima. To shi kabari shine masaukin da mutum zai gane matsayi ne wurin Allah. Ya bi Allah ne zai gane Allah ya mai tabo mai kyau. To wannan shine. Saboda haka mutum yana shiga kabari kamin manakir da munkaran su taho, to akwai wani mala'iki ana kira ne Rauman, shi zai fara shigowa shi kadai. In ya taho wannan mala'ikin sai ce uktub, rubuta alhasanati, kyakkyawan aikin ka, wasayyi'ati, da kuma mummuna. Sai ce rubuta ka bani. Sai ka ce da mina za ka rubuta mai? Aina kalami wada wadi, ina ne alƙalami, ina taddahata, wa aina warqati, ina abin rubutu, duk ba kada. Sai ce rubuka, ai miyonka shine abin rubuta ka. Sai ce azbu ika, ya tsunka farcenka, ai shine alƙalaminka. Sai keto ma likafaninka, sai baka ce ga fefa, rubuta duk abin da ka yi mai kyau da mara kyau, rubuta ka bani. Shi zai fara gabatuwa ka mana ki da munkara. Sai mutum ya kama rubuta. In ya rubuta ayyuka ne duka na ƙwarai, in ya kawo ga mummuna sai ya tsaye, wai shi astahayi, yana jin kunya ya rubuta. Sai mala'ika ya ce ya kaɗi, ya kai marubuci, baka ji lan tastahayi min rabbika, baka ji kunya Ubangijinka sadda ka aikata yanzu na kace kana jin kunya ka rubuta gabana mummuna? Uktub, rubuta ka bani. To wannan sai ya sa wani kulki sai bugi mutum. In ya buge sau shikenan sai kabari ya kama da wuta. To wannan shine. Saboda haka in ka rubuta ka ƙare ka bashi, sai yunke ya sa manan ga wuya, sai ya manne takardar. To takardar nan ta Allah ya ce ya je hilin kiyama, kullu insani alzamnahu da'iruhu wa nukhriju lahu yawmal qiyamati iqra'a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Za ce takardar nan ka karanta da kanka, duk ka karanta abin da an kai. To wannan sannan bayan ƙara sannan su kuma naki da munkara su taho, sai su yi ma nasu tambayoyi. To wannan dai duk tashi hankali ne. Saboda haka mutum ya shirya da Allah, ya kyautata abin da ya kai, ya fi mai da wannan duniya. To shine Allah ya ce labtadat wa asarrun nadama lamma ra'aw azaba wa quliya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamuna. Ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala inna, ya tabbata, lillahi, ga Allah, ma fi samawati, duk abin da a cikin sammai guda bakwai, wal arli, da abin da ke cikin ƙasai su ma guda bakwai, lillahi, na Allah ne shi kaɗai, bai tarewa da kowa wurin yin su, bai tare da kowa ba wurin mallakar su, kuma bai tarewa da kowa wurin bauta ba. Duka shi suka bauta ma, har rana, har inuwa tana bauta ma Allah. Inuwa shi yasa in lokaci sai kaga inuwa ta yamma, wani lokaci sai ga inuwa ta komo gabas. Duk nasu ya nuna Nata ibada na ta kai, babu abin da bai yi, komi na nana bautar Allah. Wanda ya ce kuma bai yi, to kuma shi ko za su haɗu da Allah. Ya ce bai gafarta an yi shirka bi kai shirka da shi, amma wa gafiru ma duna zalika liman yasha, abin da bai kai shirka ba yana yahewa ga wanda ya so. Amma ita shirka in ka yi ta ka haɗa shi da shi da wani, to bai yahewa. Ala inna wa'adallahi, alƙawalin Allah na in kwan mutu a tasai a mai sai shi bayanin abin da ya da kai ne, wanda za a saka mai inda ya dace da shi ga aikin da ya yi. To wannan kuma haƙun duk gaskiya na, alƙawali ne gaskiya na na tashin kiyama, ai sabitun tabbatacce na, walakin na aksarahum, sai dai mabiyan mutane ai nasa la ya'lamuna, ba su san zalika haka. Shi ya kawo abin da mutane suka yi ta yi. Huwa yuhyi.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Huwa yuhyi shine sarkin da karaya dukkan wanda ya mutu, yubdi'ul khalqa summa yu'iduhu, shi ya halitta karon farko kuma ya maishe ta. To wa yumitu kuma shi na ka kashewa, wa ilaihi turja'una, kuma wurin Allah aka maida ku fil akhirati can lahira, wa yujazikum kuma ana sakawa bi a'malikum da abin da kun ka aikata, kowa ana saka mai. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Yace ya ayyuhan nasu, ya ku mutane duka game gari, ai ahli makkata, ya ku mutanen Makka ku da a capital, qad ja'atkum mau'izatun, haqiqa wa'azi mai gamsarwa ja'atkum ya zo muku a cikin wannan littafi min rabbikum daga Ubangijinku. Duk wanda an ka karanta ma alqur'ani an kai mai wa'azi, ka ga bai wa'aztu da abin da qur'ani ka waɗi ba, to kai tsammani akwai wani littafi da za a karanta mai ko wani dabaru da za a yi mai wanda zai samu wa'azi gamsu in dai alqur'ani bai ma ba. Don shi ne yakan baka labarin mutanen farko da irin ƙarhinsu da irin zaruntarsu da irin hikimominsu, ya ka faɗa ma kuma duk Allah ya ƙare da su, suna nan aje da abin da sun kai hina nan. Yakan faɗa ma mi an ka fara yi duniya, ya ka faɗa ma mi a ƙarshe, ya kan ma labarin ma'adi makomakka da kuma sakamakonka duka. To yan karanta ma wannan baka ji ba aziba, to mina na za a karanta ma, to babu wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni taraktum fikum wa'izaini, na bar muku masu wa'azi da tunatarwa guda biyu, annadiqu was-samit, ɗayan mai magana ne, ɗayan kuma as-samit shiru yake. To annadiqu huwa al-qur'ani was-samit huwa al-maut, wayan ga suna ni bari duka sun ishe ku wa'azi. To saboda haka Allah ya ce qad ja'at kum mau'izatun, haqiqa wa'azi babba mai gamsarwa ya zo min rabbikum daga Ubangiji, kitabun fihi ma lakum wa alaikum, abin da ya tabbatar muku da abin da bisa gare ku, wa huwa alqur'ani, shine alqur'ani, wa shifa'un da warkarwa, dawa'un magani na lima fi suduri, abin da a cikin zuciya na jahilci ko kahilci, to qur'ani warkaswa na duka. Min al-aqaid na kuduri al-fasi da batatta wa shukuk ko kokanto duka. To qur'ani duka ya zo yana gamsarwa. Idan karanta ma qur'ani, Allah ya ce litunzira man kana hayyan, don kai manzo Allah ka gargaɗi waɗanda suke da rai, wanda ya mutu shi ya gamu da abin da aka faɗi, ba butun wa'azi aka yi mai ba, wanda adda rai kuma shi na aka yi, shi na aka yi ma wa'azi. Don haka wa'azi akwai gargaɗi ciki ne, akwai bushara, sai wa'azi ya haɗa haka ya zama wa'azi, a yi ma gargaɗi sannan kuma a yi ma bushara tare. To shi na wahudan Kuma Qur'ani shiriya na minal lalali, daga barin bata, wa rahama, da kuma tausai da jinƙai, lil mu'minina, ga mu'minai bi. Qul bi fadlillah.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul, ka ce, bi fadlillahi, da falala Allah, huwal islam, shine musulunci, wa bi rahmatihi, da rahamati alquran, to wa bi zalika fallu, wannan falala, wa rahmatu, da rahama, wal yabrahu, ku yi farin ciki, huwa khairun, shi yahmi ma yajma'una, daga abin da kuna tarawa, mina duniya, daga duniya, bil ya'i wat ta'i. Wannan abubuwa guda biyu, musulunci da kuma alqur'ani, to su ne rahama. To rahama da ta gabansu duka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine babban rahama da duk tafi su, don shi ya zo, in ba don shi ba alƙur'anin ba zai zo ba, sannan kuma musuluncin ba za ka san shi ba. To don haka shine sila. To Allah ya ce ku yi farin ciki da falala Allah da waɗannan abubuwa. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Qul, ka sake cewa, ara'aytum, ku bani labari, akhbiruni, ku bani labari, ma anzalallahu, mina na Allah ya saukar, khalaqa ay lakum, donku, min rizqin, na arziki, mina na waja'altum, kun ka sanya, minhu haraman wa halalan, ai kal bahira, tankar bahira, wato dabbar da take an haifi namiji kuma namiji ya biyo bayanta, kuma namiji ya biyo bayanta, sai aka samu mace can, ta suka ce bahira. To sun ka haramta ta, bayan shi Allah bai haramta, sun ka ce ta gunki ce, ba a cinta. To wai ya ce ka bani labari wannan abubuwa, wa'adda dama ya haramta in ba Allah ba? Babu dama. Shi Allah ya halatta duka abu, abin da a haramu kuma duka Allah ya faɗai duka. To wannan as-sa'ibati wa wal maniyati, to wanda wal maitati, da kuma matatta motsai, duk waɗanga abubuwa. Qul, ka ce, Allahu azina lakum, Allah ya muku izni, ko kun ka faɗi, fi zalika bit tahlili, a cikin wannan da halatta wata harimi da kuma haranta. La, ba shine ya muku izini ba. An bal alallahi taftaruna, ko ku kuna ƙaƙa ƙarya, alallahi, kuna jinginawa zuwa ga Allah, takazibuna, kuna yin ƙarya, bi nisbati zalika, da danganta wannan abu, ilaihi, zuwa ga Allah, kuna cewa Allah ya hana. Wa ma zannu allazina yaftaruna.
وما ظن الذين يفترون على الله كذبا يوم القيامة إن الله لذو الفضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Wa ma zannu allazina, me zaton wa'annan, yaftaruna, da suka ƙaƙa, alkaziba, ƙarya, alallah, suna jingina zuwa ga Allah, su haɗi abu su ce Allah ce shi ya ce. Ai ayu shay'in zulmihin bihi, wannan zalunci mina na kai shi can. Wancan aya ta ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kaziba, wani ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuskara fiha. To duka kowane an kawo sai a ce wani na yi zalunci daga wanda ya wanga abu. To wannan magana su haɗi abu ko su ce daga Allah, to me zaton su cikin wannan magana da suka haɗi? Yawmal qiyamati, an je yawmu qiyamul khala'iqi baina yaday Allah lil hisab, ranar da talikai za su tsaya gaban Allah, babu wanda zai ma tafinta, sai ka fahimci larabcin da aka yi, sai ka ba da ansa, sai ka biya bashin da ka ciyo, sai kuma ka kasance kana da abin, ko da kana ganin baka da shi, sai ka same shi kuma sai ka biya. To kiyama kenan.
Kowa sai ya biya bashin da aka bi ne, imma dai da alhasanati wa imma abisayyi'ati, ko kuma da mummuna. In ba ka, in kana da ayyuka a ɗauka a biyan wanda ka zalunta, in sun ƙare a komo ga zunubi ne a ɗebo a auna a sama ka biya shi. To kowa sai ya yi rana ta da naira ba ta amfani, bale dala, bale dinari, bale dirhami, bale riyal, bale saiba, babu su duka. Waɗanda abubuwa su ne kuɗin da za a yi mu'amala, alhasanatu wa sayyi'at. To saboda haka Allah ka matsa ku yi aiki, ku yi mai kyau, don an ta yi wurin ɗiba a ɗibi abin da aka ɗiba a bar ma saura. Saboda kowace rayuwa in dai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ba wanda bata yi zalunci ba. Kowace manzo Allah kaɗai na lan ya asillaha ɗarfata aini, bai taɓa saba ma Allah ba ko kitta ko bai nuhi ba. Amma duk wanda kake ba ma'asumi kake ba, kana da laifi. To ayi tanadin abin biya, ayi tanadi in ka ga murfalalla Allah shikenan, don shi Allah falala ta tana da yawa. To mutahi inna Allah lazu fallin ala nas, haka Allah yake ma'abuci falala ne bisa ga mutane. Ai bi mina nasa bi manamihi bima to ɗin ya riga sassalata wurin ba a gani. Bi ibhamihim fi ma lahun, cikin abin da ya tabbata gare su, al'in'ami alaihin, abin da Allah ya ni'ima kansu, walakin aksarahum, sai dai mafi yawan su, la yashkuruna, ba su gode ma Allah. Wa ma takunu fi sha'ani.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهود إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa ma takunu minana ya Muhammadu fi sha'ani, zaka ce cikin wannan al'amari, amran wannan al'amari, wa ma tatlu, mi zaka karanta minhu kai ne, ai min sha'ani la min sha'ani na sha'ani aw Allah ko Allah, min qur'anin, na wannan alqur'ani, anzalahu alayka, wanda Allah ya sauka suwa gare ka. An kama annabi alqur'ani ayoyi goma goma yana sauka. Aka saukar da sura 85 Makka, aka saukar da 24 Madina. Waccan cikin shekara 12 da watanni an ka kammala cewa 13. Nan kuma Madina shi kuma cikin shekara 9 da wata 9 da kwana 9 an ka kammale su duka, aka maishe su 10. To sai kuma cikin shekara 23. To me za ka ce da wannan alƙur'ani? Min ƙur'ani ai wala ta'amaluna, da kuma mina wala ta'amaluna, da abin da ta'amaluna suke aikatawa, ai khadibahu, ana magana da shi, wa ummatahu, da al'umma, min amalin na aiki, ba wani abu min amalin na aiki illa kunna alaikum shuhuda, sai wannan aiki yana da masu shaida. Bayan shi kai ne zatin Allah Maɗaukaki shaida ne, to duk aikin da za ku kuma akwai mala'iku, akwai takaddu, akwai wurin, akwai zamanin, duk waɗanda shaidodi na. Duk abin da an kai bisa ƙasa, yau ma'izin tuhaddisu akhbaraha, ƙasa tana ba da labari, sannan zamanin da kai abu yana ba da labari, sannan kuma takaddun da an ka rubuta shaidu ne, sannan kuma mala'ikun da kallon suna biye da kai shaidu ne. To sai an haɗa wannan shaidodi. To me za ka ce? Raƙiban mai tsaro, istufiluna, lokacin da za su zuba, ta ku zuna fihi, lokacin da za su yi riƙo ail amal, aiki an ba su ga takarda.
Wa ma ya azubu, kuma kun bai boyuwa, ya gibu, babu abin da ka boyuwa an rabbika, daga Ubangijinka, min misqala, daga kwatancin ma'aunin zarratin, wannan azzarra ƙwaron nan, ko shi na bai boyuwa. Duk abin da an ka yi to gashi mutum sai ya gan shi. Wa zarratin na ce asgara, karaman namlatin, ƙwaro ne ko tururuwa, fil arli, wanda ke taya bayan ƙasa, wala bis sama'i, ko wanda aka yi sama, wala asgara, ko ƙarami aiki, min zalika, na wannan abu, wala akbara, ko babba. Wato ba wani abu da za a yi ƙasa ko sama, ƙarami ko babba, illa fi kitabin, face na cikin wannan littafi, mubinin, mai bayyana, huwa lauhil mahfuz, shine allo abin tsarewa, wata halitta ba ta gani. Allah kaɗai ne yake gani abin da a cikin rubuce, bayan shi babu wanda ya san abin da a wurin. To ko mina na kuka yi yana can. Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ala inna awliya Allahi, masoyan Allah, la khawfun, babu tsoro nan duniya tattare da su na a mutu ba da imani ba, su da wannan. Alaihim wala hum yahzanun, ba su da bakin ciki kiyama ya an je na asa su wuta, duka Allah ya cire musu inda ya masoya na nashi. Fil akhirati, can lahira, hum su allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaquna, su ne an masu taqwa din, masu jin tsoron Allah. Attaqwa ko albu juz'in, abin da attaqwa abu dubu ne, suna aka ce ma attaqwa. Aisaruha, mahi sauƙi ko ƙarami, tarku ma la yani, barin abin da ba in wani shi a ƙarami cikin su, cikin dubun ga. To wannan shine. Saboda haka yattaquna Allah bi imtisali amrihi, da bin umurni ne, wa nahyihi, da kuma hani ne. Nan ne aka samu attaqwa, ittinabul ma'asi wa imtisalul awamir wa ittinabil awasi. To wannan ya samu haka, to aiki ya zama karbabbe, ya zama mai kyau. Lahumul bushra.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمة الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يهزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
Allah maɗaukin sarki ya ce lahumul bushra, suna da farin ciki, fil hayati duniya, su auliya ɗin nan na a cikin rayuwar duniya. Wasirtu bi hadisi, ya tafi cikin hadisi sahahul hakimu, hakimu ya inganta shi, bin ru'uya, za su yi mulki as-salihas na ƙwarai, ma'ana ya raha ar-rajul ko ya raha ar-rajulu, namiji zai gani, autara, ko za ta yi gani, lahu, ita mace wadda masoyiya Allah. Wa bil akhirati, can lahira, aljannata, aljanna, wa sawabu, la lada. Wato tuna za ta yi gani abubuwa a cikin barcinta, makomarta duk za ta gani. La tabdila, kada ku nemi kurkure, li kalimatin lahi, ga kalmar Allah. La khalfa liwa'idi, ka ku saba kyace-kyace ne, duk abin da Allah ya kyace to kada ku saba. Zalikal mazkur, wannan abin ambata, huwal fawzul azim, shike shine an rabo al azim mai girma. Wani bawan Allah da aka ana kiransa Ibrahim ibn Adham, wanda an yi shi cikin ƙasar Khurasan. To akwai tarihin shi da yawa. Sanadiyar musulunta ta yi farauta ya kai, yana mafarauci saman doki cikin daji, sai ya ga wani dabba, sai bi shi, sai aje kaya ne. Kamin ya dawo, ko da ya dawo sai iska ga hankaka algurabu, hankaka ta to ta ɗauki wannan Masar wanda a cikin kane ta taguri shi ko sai hau doki sai bita. Ga suna suna tafiya har ta je ta hau wani dutse, shi ko je hau dutsen, ko da je Saman dukin ta je bisa ga wani mutum, ta sauka, ta ɗaura kare masa ga tana sa mai cikin baki yana ci. Sai ɗaya ya isa, sai ta zabura ta tashi. Da ya je sai iske mutum na gashi ɗaure, an ɗaɗɗaure. Ya tambaye shi ya ce, ni kuntu tajira, ni attajiri ne. To ina tafiya zan ji wata kasuwa, to sai yan fashi suka biyo ni. Da suka biyo ni suka kama ni, suka ƙwace abin da aka suka kawo ni nan inda ba mai gani sun ka ɗaure. Yau sati na guda nake wurin ɗaure. Wannan tsuntsuwar ita ta ka zuwa ta ɗauko abinci ta kawo min, sannan ta yi ɗebo ruwa kuma ta sami ni, tana min wannan ɗawainiya. Sai ya babbanye shi, da ya banye shi sai ya aza shi duk saman doki ne. Shi ko sannan bai musulunta ba, shi Ibrahim ibn Adham. Sai je da shi ya kai shi inda a garin su ya aji. Daga nan sai musulunta, sai ce zai tai shi ta aikin haji, kuma bai zuwa da guzuri, tunda Allah mutum na nan Allah ya kawo mai abinci, to shi ma duk inda ta ba sai ya je da abinci ba. Sai kama ya sai je wajen aikin haji, ya aiki haji ya ƙare. To da ya ƙara aikin haji sai da bino, wato kamar ƙulluluka ne haka. Sai ƙulli guda, sai ɗaya an ka samu biyu. Ko da ya tashi daga nan Makka zuwa Khurasan, Khurasan tana cikin Baitul Maqdis. Ya sauka sai ya ga dabinon biyu ne kulle, ya ce to yana nan. Sai mala'iku suka zo cikin yana barci. Sai mala'iki guda tambaye guda ce, wanga shine Ibrahim wani ada? Ce in azahid mai gudun duniyan nan? Ya ce in. Ya ce to an stop ɗin aiki ne, duk abin da ya kai Allah ya ce a bar karɓa aiki ne daga yau kan wannan dabinon da ya zo da shi wanda ba na yi kulli biyu. To da ya farko ya ga haka, sai ya faɗa ma iyalai ne zai koma can Saudiya. Sai koma hawa doki, sai koma dawowa. Ko da ya zo ya iska shi wanda ya sai kayan gare kuma Allah mai rasuwa, amma dai ɗane na nan. Sai ma ɗane bayani, ɗane sai ya fi mai, sai koma kama ya koma ƙasarsu. To da ya koma nan, suna koma daren nan, sai kuma ga mala'iku sun zo. Sai guda ce mala'iki, shi wanga shine Ibrahim a ce shi na wannan mai gudun duniya wanda an ka tsaye da aiki ne? Ce to kuma yanzu an karɓi aiki ne. An karɓi saboda wannan abin da ya ce na halal na haram ya je ga tabbatar da ya zama halal wuri ne wannan ɗawainiyar da yi. To shi na cikin haka na har dai ya ci gaba da ibada har ya kawo gina roƙi Allah, ya ce abokin zama ne na aljanna yana son a gwada mai shi nan duniya. Da an ka ce ka gangara nan, kamar a ce nan wajen hadama rafin nan, kana isko ta mata tana kiwon dabbobi, to wannan matakka ce ta aljanna, kuma sunanta Salamatu. Sai falko ɗaya sai zabura ya tashi ya gangara. To da ya tafi sai iske tana kiwon dabbobi, sai mata sallama, assalamu alaikum. Ta ce wa alaikum salamu ya Ibrahim ibn Adham. Sai ce ma an rafaki ismi, wasanar da ke Ibrahim a sunana? Ta ce allazi Allah maka anni zaujataka fil janna, sarkin da ya baka bayan ni an mataka ta aljanna, to shi ya hoda min sunanka. Sai ce to ki mini wa'azi, ki samu wa'azi ki mini. To sai ta ce mai ka riƙe sallar dare, duk abin da aka yi ka rinka koyi, ko ranka bai so ka koyi sallar nafila, ka rinka yin ta cikin dare, kana tashi ɗaya wadda ta nafila kana yi, ka riƙe wannan. Sai ta kawo misali, baka ga Annabi Isa dan Nana Maryam, shi tana cikin abin da ta yi mai wasiya ba, gashi kuma annabin Allah. Ta kawo mai. Bayan an ƙare ya ce zai taɓin, ta ce a'a, ai akwai saura, don yanzu kai kana da rai, amma dai babu nisa za ka bakunce mu. Ma'ana ai su matan huro ini na aljanna, to sai ka mutu ne haka zuwa wurinsu. Ta ce mai shi yanzu yana da rayuwa, cikin barci ne ya ga haka. To shi kenan. To wannan shi Ibrahim Adhama akwai taruka ne da yawa. An ce ya kai fagen sati sai sati yake ci abinci, in ya ci sai wani lokaci Allah ya lamunce mai saboda zama ne bawa na Allah. Shi Ibrahim Adhama kana ganin tarihi sosai. To wannan dai mutum shi taka tsantsan da abubuwa waɗanda ba halat ba shina ciki. Akwai wani shi ma irin haka wanda yake makeri na yana kira. To sai aka samu matsala ta na rashin abinci ga ƙasa. Wata mata ta zo ta roƙe shi ya ba ta abinci, ya ce a'a, sai dai in za ta ba da kanta gare shi, amma bai ba ta abinci banza haka. Ta tahiyarta Ta batu ne can tattai kuma abin ya dame ta, yunwa ta kai mata ko ina, ta sake dawowa, ya ce ina nan bisa bakata, sai zaki bani kanki. Tattahiyarta ta sake dawowa maya ta uku, ya koma ce mata haka na sai zaki ba da kanki. Shikenan ta shirya maya ta huɗu, sai ta shigo ta ce to gani na zo. To tana cikin wata darakallah, sai Allah ya tadaruki, kamar sai Allah ya juha wani abu ga zuciya ta yi na wa'astuwa. Sai ya ɗauko abin ba ta, ya ce abin da na baki na baki shi don Allah. Ta ce to in dai ka bani don Allah, Allah shi haramta ma wuta nan duniya, zafinta kuma shi haramta ma lahira. Sai ma wannan addu'a. To an ce in ka je ka iske yana da hannu ka ɗauki ƙarhe cikin wuta, bai sa irin abin da ake sawa. To ana mai tambaya sai ba da wannan hujjar, wannan addu'a da ta yi mai akan Allah ya tadaruki kuma ya ji tsoron Allah, to sai shi kuma Allah ya taimake shi. To duk wannan abubuwa dai ga sunan na mutum in ya abin nan din sai ya samu taimakon Allah. To shi na ya ce alallahi yaftaruna ko inda ka ja wala yahzunka, to wala yahzunka qawluhum, to ya kai can inda ya ambaci sama, inda ya ce ala inna lillahi ma fi samawati, an wuce wurin ko? Wala yahzunka, Allah ya ce kar ka samu damuwa, kada ya bakanta ma da qauluhun ya rasulullah, duk abin da suka faɗa ma kahire kar ka samu damuwa. Laka sun ce ma lasta mursalan, kai ba manzo hake ba, wa gairihi sun faɗi wata wani magana, to Allah yana bashi yana lallashi ne, ya ce kar ka samu damuwa. Akwai kuma can suka ce lan numin laka hatta tabjur lana min al-ardi yanbu'an aw takuna laka jannatun min nakhil wa tufajjiru al-anhara khilalaha tafjir aw tusqita as-samaa kama za'am aw tatiya billahi wal mala'ikati qabila. To suratul Isra'i aka sun kace mai lan numin laka, komai kai ba mu imani da kai, hatta tabjur lana min al-ardi yanbu'an, sai ƙasa ta hitar da wani marmaro, wato idon ruwa wanda ba mai irin wannan rijiyar sai kai kadai. Aw takuna laka jannatun, ko ku gona wanda ya gonanka yana da dabinai ba irin na kowa ba dabino. Aw takun laka jannatun min nakhil aw tusqita as-samaa kama za'amta, ko sama ta yanke ta rifto, to sannan za mu yadda. Aw ta ce billahi wal mala'ikati qabila, ko Allah ya zo da shi da mala'iku muna ganin su, su ce su sun ka aiko ka. Ga nan sun haɗu dai maganganu kamar yadda ya haɗu nan ga wato da wani wannan duk sun haɗa. To wannan shine. To saboda haka inna istinafuna innal izzata girma alquwata qarhi lillahi na Allah na jami'an duka. Huwa sami'u, Allah shine mai ji lil qawli ga zance, al alimu Allah masani bil fi'li da aiki, wa jazihim yana saka musu, wayan surka ya taimake ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.